Ka ci daɗi. Wallahi an tashi kashe mu, in banda kariya Allah ba za mu yi wa kashewa ba. To saboda haka nan Allah sanya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sa'annan bayan nan muna mika cikakken godiya ga babban malaminmu, malam mai shago, daga wanda ya taso takanas ta Zaria, kamar da ya saba kawo mana gudunmawa, ya halarci wannan ainihin muhadara din a alwajiza alƙayyima. Allah ya masa sakayar alkhairi, Allah ya sanya wannan aiki cikin mizanin kyawu aikansa gobe alƙiyama. Yadda suka zo lafiya, Allah ya sa su koma lafiya. A lokacin da ake shirin wannan wa'azi aka tuntube ni, na ba da shawara a sanya tsakanin magariba da isha'i, dan na san mun sha gaiso shi lokacin sanyi, ya zo nan sanyi ya kaɗa shi ya kasa karatu. To sai kuma Allah ya taimake mu yau, kaga alhamdulillah sanyin da sauƙi sauƙi. To muna fatan Allah ya saka alkhairi. Sanan shi ma malam da ya taso da kurami, Allah ya musa saka alkhairi. An ce wa Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala, aka ce ana son yi wa Sahih Bukhari sharhi, sai ce la hijrata ba'da al-fatih. Sai kama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace tunda Ibn Hajar al-Asqalani ya wa Sahih Bukhari sharhi, ai kuma ni ba abin da zan ce. Ma'ana la hijrata ba'da al-fatih kenan, babu hijira bayan an samu fato Makkata. To ba malam ba malam Awal mai shago yayi karatu. To ni matsayina na almajiri kuma ce menene? Ga kuma malam daga Kurami wanda shi ya haɗa abubuwa guda biyu ne, ga karatu ga hancin shekaru. Ina fata fahimci wannan. Shekaru a duniya su da kansu karatu ne. Amma can nan ko wai suna cewa experience is the best teacher. Amma can nan experience, mutum ya ga shekarun jiya, ya gaje ya gayo. Kamar ya fito mana da karatuka masu dama cikin mintoci kaɗan yanzu, kuma wanda za ku cewa ya daidai da karatun da malam mai shago ya yi, wanda abin da ke ƙarfafa mu matasa kamar ni yanzu da ke matashi. A facen nan a shirya cewa mu yi ƙoƙari mu zamanto mu talafi addini, kuma za mu iya tallafa addini ba sai face tare da cewa mun samu sana'o'in da za mu yi. Masha Allah, Allah shaida ne, ku shaidu ne. Kullum karatu muke kenan dama muka je ta zaman banza, zaman kashe wando, Allah ya ba ku ku ba mu, ba zama ne na addini ba. Ina ba na fahimci wannan. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaje Allah ya ce masu rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Rijalun ne da gaske. Mu ne yanzu ina jin wala Allah kila ne sa'un ne mu yanzu, illa ma rahima rabbuka. Ta kowane fage ba a basu a baya ba wajen gina duniya yadda Allah ke sa gina ta. Ma'ana sun zo su duniya ba ta da saiti, amma wallahi ba su bar duniya ba sai da suka bata saiti dole. Ina ba na fahimci wannan. Kuma at the same time suka gina lahirarsu, har yau kuma ba a manta su ba. Amma mu muna ƙoƙarin mu faɗa cikin wani hali, karatun ɗan kama ba wan ba wan. Akasarin mu karatun addinin mu ba za mu yi shi ba, ilimin zamanin ba mu yi shi ba, sana'a kuma mun ƙi. Kamar da malai ce sai san aure. A fashin da karatu kaga wannan akwai haɗari a ciki. Baka san addinin ka ba, baka san. Sheikh Usman ibn Fodi, Allah ya kasa da rahama, yana cewa ƙa'idar malami ne an yakuna arifan bi zamanihi, ya zama to masanin zamanin sa ne ma, ma'ana ka zama to wayayye, ka san zamanin. To mu mun zo da akasarin mu ba mu san addinin ba, ba mu san zamanin ba, mun ƙi sana'a sai son cin bulus.
Da yaro ya dan taso ya fara sai da kaya cikin shekara 2 sai ya watsar, ya ce wannan sana'ar ba ci a ciki. Alhali sana'a renon sana'a ake. Hammashin nan karatu na sha baku misali, za ka kafiri ya zo garinku yana yawo yana tallan maganin bera, yana beraye beraye, kuna mai dariya. Ba za ku gane cewa ku ne sakar karuwa sai bayan shekara 10. Sai ga daga sai da maganin bera ya koma yana sai da jakuna da takalma, can kan sai kama shago, a ce ka shege arne arne shege. To saboda Allah ya zo arne shine shege ko can nan kaga akwai rashin saiti fi sabilillah, wanda kuma shi musulmi ba balidi ba ne ba, musulmi ba balidi ba ne ba. Da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa, ta kowane ɓangaren rayuwa a samu cewa mu shiga mu kuma wa addinin Allah aiki. Na ji daɗi kamar yadda malam ke faɗi cewa sun taso tare da Alhaji Abubakar, rayuwa ne na addini, kuma ce ta yi ina yanzu in ma bai zo ba mu jawo shi, ko ba kana ne ba, allura ne malam ya mana ai da haka mun gina saboda ta shakkan mu jawo shi, ko ba kana ne ba, ko akwai da zai jawo shi cikin ku na ka kila mun sai mu ta shakka mu ce to za mu iya jawo kuwa, amma ka tuna malam ya mana allura ka sai mu jawo shi kenan bisa umarnin malam. To ba Alhaji Abubakar ɗin kaɗai ba, duk wani wanda muka san cewa zai iya amfanar addini, an fahimci wannan, to mu yi ƙoƙari mu jawo shi. In ba ku manta ba na gaya muku cikin mutane guda 10 da aka yi bishara da aljanna, guda 6 sai na Abubakar ne jawo su zuwa musulunci. Guda 6 a cikinsu na lissa muku ba ku manta ba kwanaki, shi ya kai musu tallan addini, ya fahimtar da su addini har suka musulunta gaban wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. An ci riba ko ba ci riba ba? An ci riba. To kowane cikin mu sai ka zo na ka duba kai mai kawai addinin, ka tambi kanka. Rayuwa fa kamar yadda malam ya faɗi, ba wai rayuwa ce ta a zuwa ji daɗi ba, a yi aure shi kenan sai a ta yi lahira kuma ba matsala. A matsaloli ke akwai. Wannan rayuwa ce ta dabbanci. Rayuwar musulmi, hadafin rayuwar, gaya ta rayuwa ɗin shine tabbatar da addinin Allah. Da ci da sha da aure da wannan wasu abubuwa da suke kamar sila ne su. Ina fata mun wannan ko ba su ne gaya din ba, kamar tsani ne su ga cin maburi. Amma yau mun mai da addinin shine ba ma na biyu ba, irin manajin 5 ko na 10. Da ka tare mutum suka ce bai kafi so, ce to dai ni dai inda yadda nake so daidai in samu dan ƙareren gida. Sai ce daga nan kuma shi sai dan ƙareren mota. Daga nan kuma sai gallele yarinya. Ka ji ko? A kirgo guda na duk bai zo magana addini ba tukun. Daga nan kuma sai wa sai ta lissa ma ila san ka na ce to daga nan sai samu na masallaci ka dan gina. Shine na ƙarshe ya dan gina. Kamar da malamai faɗi ɗazun, ya ce kaga malamai ana bin su 15,000, ya ce ko? Ya ce to kila wani azariya ne malamai islamiyya. Ina tambaya wanda suke koyawa islamiyya kwanaki, na ce musu na ake biyan ku, akwai inda ake ba da dubu nawa, na ce ne ina da 10,000, na ce aka ce babu, aka ce babu ga baki ɗaya, daga 3,000 ne zuwa dubu katata an ƙure malaji 5,000 a wata. Nake ce musu ba matsala, ci ba da idan Allah an fahimci nan ku. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai sakayya, dan rashin al'umma ba ta san kima abin ne ba, ba ta san shi ba ne ba, da ta sani da ba za ta haka nan ba. Ban ga dalilin da yasa wanda zai je karantar da A B C D E F, this is a boy, this is a girl, a ƙarshen wata a lalin wajen 30,000, ko ba ka nan ba ne ba, yana ma cewa sai an sake dubawa. Wanda kuma abin da zai koyar can fa ba fa dole ne fa a ci amfani abin nan ba, kila wa kala ne, ta yi a ci amfani abin, ta yi ba za a ci amfanin ba. Amma wanda zai koyar da Allah ya ce annabi ya ce, abin tausayi, abin mamaki shi wannan al'umma namu, to su ne sai a dinga ba su dubu. Ba na ba labari kwanaki ba, wani wanda ake ba yana zuwa gida yana koyar da su ana ba shi 2,000 ne, ya ce ya daina zuwa, sai aka ce bai da imani. Wai a shi da ba dan Allah yake yi ba, kaji? Ina? Dubu ne ma ko? Kaji? Wai sai ya ce ya bari, wai shi ne aka ce wai bai da imani, dama ba dan Allah yake, wai malamai sun cika kwaɗayi. Wai a 1,000. Kaga babu al'umma da za ta ce addinin Allah ba komai ba ne ba, kuma Allah ya ce ta kuma komai ce, wallahi ƙarya take. Sai na Umar ya ce nahnu qaumun ahazzana Allahu bil Islam. Ce mu mutane ne wanda Allah ya daraja mu dan musulunci. Ina fata mun ce wannan. Yace ba mu neman ɗauka akwai nan ba musuluncin ba.
Ashe kenan ko ka taimaki addini ko kada ka taimaki addini, addini dai sai ya sama bi iznillahi ta'ala. In ka taimake shi, to lokacin da ya sama sai ku yi sama tare, ka ci riba duniya da lahira. In kuma baka taimaka ba, sai ya sama ka kana ƙasa, ka kuma asfala safilina, kai zaman ta khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya kiyaye mu daga hasara. Saraka mu yi ƙoƙari karatukan da malam ya mana mu nazarce su. Kullum nakan gaya muku, idan kana son karatu amfani, ka saka samu abubuwa guda huɗu. Na farko dai ka saurara, na biyu kai shiru, don saurare daban shiru daban. Mutum na iya dinga saurare kuma yana surutu, sai ya ji wani kuma bai ji wani ba. Na uku kuma ka fahimci abin da ake gama, ka fahimce shi. Na huɗu ka aiki da shi. Duk inda ka samu guda hudun nan, karatu zai ma amfani. Amma duk inda ka samu guda uku ba ɗaya ciki, karatu ba zai maka amfani ba. To mai ƙoƙarin sa ɗan abubuwan guda huɗu a cikin karatun malamin mana da daren nan. Masha Allah mun saurara, masha Allah mun shiru. To mai ƙoƙarin mu fahimci karatun ta hanyar yaya? In ka koma gida kwanta afa can nan ku Qur'ani kullum yana kira ga tadabburi. Afala tadabbaruna menene Qur'ani walau kana min indillahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kai tadabburin kalmomin da malam ya faɗi, kalmomi ne masu tsadar gaske. To ni cikin kalmomin da aka faɗi, wanne ne ya shafe ni a ciki? Wanne ne mas'uliya ita? Me yake buƙatar ni na yi? To in Allah ya sa gari ya waye, kaga sai ka ɗabbaka kuma. Haka shi kenan, masha Allah, da yadda Allah karatun sai amfani mu duniya da lahira. Allah wasu malam saka da alkhairi da shi da tawagarsa, yadda suka zo lami lafiya, Allah mai da su gida lami lafiya. Na sani da Allah ba za su koma da daren nan ba. Ko? Akwai Allah. Yawa, ban san illa kuma ya ta ce koma da wuri ba. Afa can nan, amma dai za mu ba shi haƙuri. Malam ya tsaya a ainihin kwana da menene, babu security a Najeriya. Dukan mun san wannan. Don da akwai security na yaudarar kansa ne. Kana cikin gida ma ka kare bai. Balle kuma mutum ya hau kan hanya. So muna fatan lokacin da za su koma gobe da safe, Allah ya sa su je lami lafiya, Allah ya kai su lami lafiya, Allah masa kaya da alkhairi. Auren da aka yi kuma Allah ya ba da zuriya tayyiba. Waɗanda ba su da aure, kullum kusan kan faɗi. Har wani ke cewa in ana biye man, ko ba ka wani ya faɗi nan ba? Wai in ana biye wa malam mutum zai ƙara aure ba. Gani yake kamar so nake na hana su ƙara aure. Ni ba abin da ke cewa kenan ba. In kana da halin kai guda huɗu, wallahi kai Allah na so. Abin da Allah ke so. Amma abin da ke ce muku shine, wanda bai da hali, an fahimci wannan ko? Kan ma ya fara. Qur'ani ne kuma ba da wannan umarnin. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi. Kamar da malam faɗi da baka da sana'a, ka je ka ce ka kama aure, to me za ka yi auren? Na'am. Wannan kaga wannan ba tawakkali ba ne ba. Ko kana da mata ko alhamdulillah, masha Allah, da rafin asiri, almaru adra bi nafsi. Ka san baka da ikon kai mace biyu, amma ka ce a tunda abokinka ya ƙara, kai ma sai ka ƙara. Yanzu wani sai ce dan Allah abokin ya ƙara, shi zai ƙara. Kaga ka samu matsala, shi Abuja yake, ya kana hunduwa. Kaga mutum ya ci kai shi matsala, an samu matsala. Amma wallahi duk wanda ke da halin ya guda huɗu to yayi. Dan idan da auren mace huɗu mustahabbi ne, to yanzu ya ma kai sunna muakkada. Inda mutum na da halinsa, dan menene? Domin yawan matan. Ko ba ka nan ba ne ba? Da kuma tausayawa. Amma fa sai inda hali. In guda ɗaya kawai yake da hali, ka riƙe ta da ya latifu ya arhamar rahimin, Allah sa cika da imani. An fi nan karatu? Dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora ma abin da ba, kar ka dora kanka. Dan da dama ga mutane kawai mutum ya je rikici ya ja. Na ba ku labarin mutumin da yake da mata biyu, yake gidan haya, biya mai kuɗin gidan hayan ma ake da rashi. Wani lokaci ma tallafan shi ake da abincin da iyalan za su ci. Amma kawai ran nan wasu ya zo yana cewa to wallahi wani aure na neman haye mai. Kaji wai aure zai haye mai. Wai aure na neman ya haye mai. To ba sai ka zame ba? Ko a karatu? Biyun ma ba da kirkirkir ba ma shi kirkir su ba. Jama'a ke ta tallafawa. To wai kuma wai aure zai haye mai, kaji da Allah. To ko ya haye ba sai ka zame ba? Wajen karatu Allah ya shirya da mu shirya da addini. Ina ganin za mu takaita insha Allah ta'ala. Wala Allah tun daga ga ango na kusa ta yiwu akwai bayanin godiya ga su malam da ango zai yi kafin kuma mu tashi baki insha Allah ta'ala.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan an ce a dawo da bako ya sha kwai, amma wannan a dawo da bako ya ji wa'azi ne. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. A ni ba na dawo in yi wa'azi ba ne, sai dai na dawo talla ne. Akwai wasu alherai da muka zo muku da su guda uku daga Zaria. Akwai wasu kasusuwa wanda Malam Albani da Professor Haruna Kaita da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu da Professor Abubakar suka haɗu suka yi. Ɗaya daga ciki an mai take "Matsayin Musulunci dangane da allurar rigakafi", na farko kenan. Ɗaya kuma an mai take da cewa "Dokokin ƙarya na kare 'yancin yara a Najeriya". Na uku an mai take da cewa "WHO, Hukumar Lafiya ta Duniya, to ta ji tsoro". Don da aka yi wancan lecture na farko, sun aiko cewa suna son za a yi zama da su, aka sa kuma aka zo zaman suka ƙi zuwa, ba su zo ba. Dama Professor Ibrahim Ahmad Ali ya ce ƙarya suke, ba za su iya zama da su ba. To shine da aka yi, shine aka yi masu sun ji tsoro, a ba su ruwan maɗaci. To ya kamata a ce waɗannan lakcoci a ce kowa ya mallaki guda ɗaya. Da na ga yawan ku a nan, sai na ga kamar ma kar in faɗi cewa ga lakcocin mun zo da su, saboda wanda muka zo da su ƙwaya 100 ne kaɗai. To kun ga ai yayi maku kaɗan. Kowa ya kamata ya sai guda ɗaya, yana nan a waje, ya kamata ya samu. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wannan ba wa'azi ne ba, na zo tallan kaset ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wa zai gabatar da ango kenan ko na mai gabatar da ango? Allah ya samu dace.
Ta alhamdulillah rabbil alamin. Muna masu fatar Allah subhanahu ta'ala ya saka waɗannan malamai namu da alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara yawaita rayuwarsu, ya kuma ƙara ba su ƙarfin gwiwar amfani da al'umma. Allah kuma ya azurta mu da amfana da duk abin da muka ji. Yanzu insha Allah sai wata gaba ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe, wanda a daidai wannan lokacin insha Allah za mu gayyaci ainihin ango, wanda yake kusan insha Allah shine wanda ya assasa wannan zama da kuma wannan gayyata na kowannenmu, da ya zo ya gabatar da akalla wasu 'yan kalmomi na godiya da kuma ainihin ƙarin addu'a. Malam Abubakar, suna.
Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da zan ce banda in miƙa godiya na ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai mu wannan lokacin, da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zan miƙa godiya na ga manyan malamai da suka yi nasiha a wajen wannan waliman. Amma kafin miƙa godiyar nawa, zan yi ɗan wani ɗan magana game da Malam Muhammad Awal Abubakar. Kamar yadda ya faɗa daga farko, ina ganin shine uban angon, tunda da shi muka je neman auren da shi. Shi ya man jagora da za mu je wajen uban yarinyan. Da na bar garin nan na tafi Zaria, na ce mashi, zan ba da takaitaccen labarin yadda abin ya faru. Na ce mashi, "Mai shago, zo mu je kamar jagora neman aure." Sai ya ce, "Kai, ba zan bi ka ba, saboda na san kada ka je ka sulluɓe ka gudu. Ana ganin daraja na garin nan, kai ba garin nan kake zama ba." Sai na ce mashi, Awa malam mai shago, tun da kaga na zo na same ka da gaske nake. Ce a akwai na ukun mu ana ce malam Magaji, sai ce a kira shi ya zo ya zama shaida. Sai na ce to shi kenan. Sai aka jira ya zo, sai muka je wajen uban yarinya. Aka na zo za mu ce to an ɗibi magana wa ganin shekara akalla 4 ko 5. Sai ce kai, ba ganin za ka yi ba. Aka yi faɗa, sun ce mishi akwai dalili. Na mai bayani, ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu. To gashi alhamdulillah, an gode Allah. Kamar yadda aka fara abin, ga yana an zo ƙarshen abin. Ina mika godiya na ga jama'a da suka taru a nan, yadda muka yi kira kuma mutane suka ansa wannan kiran namu, suka zo suka haƙura da lokutan baccinsu suka saurari karatun nan da aka yi. Ina miƙa godiya na ga kowane mutumin da ya zo nan, kuma ina miƙa godiya na ga su malaman gaba ɗaya. Allah ya saka ma kowa da gida aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da aka yi da'iran karatu, aka zauna karatu, mala'ikun rama ke zuwa su zagaye mutanen gaba ɗaya. Me suke yi ne? Suna roƙon mutanen gafara da rahama. Ko da mutum da aka ce mala'iku suka roƙon mai gafara da rahama kenan, in Allah ya da sakamakon shi aljanna kenan zai kasance. Shi yasa na yi murna game da wannan abin da kuma da mutane suka ƙoƙari suka tsaya akan wannan wazin da aka yi. Kamar da Malam Suleiman ya bayani, ba wai ya ce kada aure ba ne ba, amma aure ka tabbata kana da abin kafin ka yi aure, haka ne tabbas. Akwai hadisan da ya yawaita cikin mutane wanda kuma hadisin ƙarya ne tabbas, bai ma da sanadi. Kamar da hadisi cewa idan talauce ma ka ƙara aure, ai rashin hankali ma bai ɗauka wannan hadisin. Rashin hankali bai ɗauka hadisin, ba na ce hankali. Ka gani? A ce in ka fa talauci ka ƙara aure, in ka talauci ka ƙara aure, to ai mutuwa kenan za ka yi. Tana talaucin ba daina zai yi ba kenan. Ka gani? Shi yasa lokacin da malam ya faɗi magana na yi shiru, na ce tabbas haka abin yake. Ka gani? Shi yasa duk lokacin da za ka yi magana aure, ka fa tunanin kana da sana'a yi, za ka ɗauka nauyin matan. Ko da annabi ya ce ku yi aure ku a fafa, ai bai ce a iskan gari ba. Ai mutanen kirki ake magana. Idan ka zo za ka tarbiyyan yago ba, me za ka zo da shi duniya? Ai ba da libai da amfani. Shi za ke jawo 'yan wana musulmai da suke nan, kamar yadda Malam Suleiman ya faɗa, duk lokacin za ka aure ka saka kana da abubuwan da za ka ɗauka nauyin iyalin, za ka tarbiyyar da iyalin gaba ɗaya. Ana nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Da iko Allah muna gaba ta ƙarshe wanda yake alhamdulillahi al'umma dai sun ci gaba da juriyan zama ne don abin da ke gudana. Yanzu na malam zai rufe mana da ai insha Allah. Akram kallahu. Bismillah. Eh, karihi da adda. Ba ta wuce ba. To alhamdulillah, kamar yadda malam ya ambata din, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.
Godiyan nawa zan yi ɗan wani Ɗan magana game da Malam Muhammad Awal Abubakar. Kamar yadda ya faɗa daga farko, ina ganin shine uban angon, tunda da shi muka je neman auren da shi. Shi ya man jagora da za mu je wajen uban yariyan. Da na bar garin nan na tafi Zaria, na ce mashi zan ba takaitaccen labarin yadda abin ya faru. Na ce mashi, "Mai shago, zo mu je kamar jagora neman aure." Sai ya ce, "Kai, ba zan bi ka ba, saboda na san kada ka je ka sulluɓe ka gudu. Ana ganin daraja na garin nan, kai ba garin nan kake zama ba." Sai na ce mashi, "Haba malam mai shago, tunda kaga na zo na same ka, da gaske nake." Ce a akwai na ukun mu, ana ce Malam Magaji. Sai ce a kira shi ya zo ya zama shaida. Sai na ce to shikenan. Sai aka jira ya zo, sai muka je wajen uban yarinya. Aka na zo za mu ce to an ɗibi magana wa ganin shekara akalla 4 ko 5. Sai ce, "Kai, ba ganin za ka yi ba." Aka yi faɗa. Sai ce mishi akwai dalili. Na mai bayani, ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu. To gashi alhamdulillah, an gode Allah. Kamar yadda aka fara abin, ga yana an zo ƙarshen abin. Ina miƙa godiya na ga jama'a da suka taru a nan, yadda muka yi kira kuma mutane suka ansa wannan kiran namu, suka zo suka haƙura da lokutan baccinsu suka saurari karatun nan da aka yi. Ina miƙa godiya na ga kowane mutumin da ya zo nan, kuma na miƙa godiya na ga su malaman gaba ɗaya. Allah ya saka ma kowa da gida aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da aka yi da'iran karatu, aka zauna karatu, mala'ikun rahama ke zuwa su zagaye mutanen gaba ɗaya. Me suke yi ne? Suna roƙon mutanen gafara da rahama. Ko da mutum da aka ce mala'iku suka roƙa mai gafara da rahama, kenan in Allah ya da sakamakon shi aljanna kenan zai kasance. Shi yasa na yi murna game da wannan abin da kuma da mutane suka ƙoƙari suka tsaya akan wannan wazin da aka yi. Kamar da Malam Suleiman ya bayani, ba wai ya ce kada aure ba ne ba, amma aure ka tabbata kana da abin kafin ka yi aure, haka ne tabbas. Akwai hadisan da ya yawaita cikin mutane wanda kuma hadisin ƙarya ne tabbas, bai ma da sanadi. Kamar da hadisi cewa idan talauce ma ka ƙara aure, ai rashin hankali ma bai ɗauka wannan hadisin. Rashin hankali bai ɗauka hadisin, ba na ce hankali. Ka gani? A ce in ka fa talauci ka ƙara aure, in ka talauci ka ƙara aure, to ai mutuwa kenan za ka yi. Tana talaucin ba daina zai yi ba kenan. Ka gani? Shi yasa lokacin da malam ya faɗi magana na yi shiru, na ce tabbas haka abin yake. Ka gani? Shi yasa duk lokacin za ka yi magana aure, ka fa tunanin kana da sana'a yi, za ka ɗauka nauyin matan. Ko da annabi ya ce ku yi aure ku a haifafa, ai bai ce a haifan iskan gari ba. Ai mutanen kirki ake magana. Idan ka zo za ka tarbiyyan yago ba, me za ka zo da shi duniya? Ai ba da bai da amfani. Shi za ke jawo 'yan wana musulmai da suke nan, kamar yadda Malam Suleiman ya faɗa, duk lokacin za ka aure ka saka na da abubuwan da za ka ɗauka nauyin iyalin, za ka tarbiyyar da iyalin gaba ɗaya. Ana nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Da iko Allah muna gaba ta ƙarshe wanda yake alhamdulillahi al'umma dai sun ci gaba da juriyan zama ne don abin da ke gudana. Yanzu nan malam zai rufe mana du'a insha Allah. Akram kallahu. Bismillah. Eh, karihi da adda. Ba ta wuce ba.
Alhamdulillah, kamar yadda malai ambata din, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.